Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan takaitaccen jan hankali da kuma ta'aziyya ce zuwa ga ɗaya daga cikin shugabannin Najeriya wanda ake kira da Sanata Bala Na Allah, bisa ta'addanci da aka yi ma yaronsa aka kashe shi har lahira. A makasudin da yasa zan yi wannan jawabi, duk da ɗan uwa Sheikh malaminmu a Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna ya yi jawabi wanda ya yi hankula dangane da haka. Na farko muna addu'an Allah ya gafarta ma wannan bawan Allah, Allah ya yafe masa, ya ba mashi babansa haƙuri da rashinsa. Babban darasi ne wannan lamari, faruwan wannan lamari babban darasi ne, kuma darasin gawa ga shugabanninmu. A kodayaushe muna faɗi a karatuttuka, malamanmu suna faɗi dangane da abin da ya shafi tsaron ƙasan nan, kan cewa ku yi wani abu a matsayinku na shugabanni, a matsayinka na gwamna, shugaban ƙasa, sanata, minista, kowaye, sarki, chief of army staff, shugaban 'yan sanda, shugaban custom, duk wani abin da aka ɗora kai akai amana ne. Sannan a cikin shugabanci ba abin da yake da muhimmanci sama da abubuwa guda biyu, duk da sauran suna biyo bayan wa'innan ne. Ba abin da yake da muhimmanci sama da kiyaye rayukan al'umma, sannan da kiyaye dukiyoyinsu. Tun a baya muke faɗi ma shugabannin Najeriya cewa lamarin nan da suke gani na ta'addanci a ƙasar nan, abin zai iya zuwa kansu. Idan bai zo kansu ba, zai iya zuwa kan wani nasu. Abin ana ganin shi tun akan talaka, talaka da bai da galihu, wasu da dama an ba su wannan kujera sunda suna ɗiban albashi, suna ɗaukan allowance, ba sa kula da lamari na abin da ya shafi rayuwar talaka da makomansa. Ana ta kashe talakawa, ana yi ma matansu fyaɗe a Zamfara, a Sokoto, a wurare da dama. Amma 'yan majalisu sun zauna sun shiru, ba ma a magana, an zira masarautar Allah ido. Idan abu yau ya faru a ƙasar nan, yadda na lura da lamarin shine lokacin da ya faru ne za a iya yunkurin za a yi wani abu. Bayan shuɗewan abin ba za a sake magana ko yunkurin yin wani abu sai bayan wani ya sake faruwa. To a haka ake ta tafiya fa shekara da shekaru. To saboda haka a matsayinku na shugabanni, ba yadda za a yi wai kuna kallo ana kashe talaka kuma Allah ya bakku. A matsayinka na sanata ko waye, wallahi jarabtan da ta faɗa ma ɗan talaka kuka yi shiru zai iya faɗa mai 'ya'yanku. To shi yasa rasuwan wannan bawan Allah ko kisan da aka wannan bawan Allah, alherin Allah ya kai masa Sanata Bala Na Allah, domin ya nuna imaninsa da kuma sadaukarwansa ga Allah subhanahu wa ta'ala, inda yake cewa Allah ya sa mutuwan ɗansa ya zama sanadiyyar magance tsaron Najeriya. Kaga wannan kalma ce da take nuna cin jarabawa. To ya zama ishara ga sauran shugabanni, yau idan kana gwamna, gobe za ka iya sauka. In ka sauka, to ko ba jima ko ba daɗe, abu zai iya samun ka ko ya sami 'ya'yanka, za ka zama gama garin mutane. Tsaron da kake shi a lokacin da kake gwamna ko shugaban ƙasa, bayan ka sauka baka da wannan adadin tsaron. To saboda haka gwara ma haɗa hannu da ƙarfe, ku haɗa hannu da ƙarfe domin ku ga kun kawo ƙarshen ta'addanci da kashe-kashe da ake yi a Najeriya domin a zauna lafiya. Yanzu ga jihar Zamfara nan, 'yan gudun hijira ne ke zaune tille a gurare. Babu wani kayan jin kai da yake isa gare su da sunan gwamnatinku. Haka aka bar su suna wantagaririya, suna kwana da yunwa, 'ya'yan suna kwana da yunwa. Da kuke tsammanin idan 'yan ta'adda sun nemi haɗin kansu ba za su ba ta haɗin kai domin a ci gaba da wargaza al'umma ba?
Mutum ya ji yunwa, an rasa abin da an haɗa, an raba shi da muhallinsa. To ala ayi hal, wannan abin da ya faru izina ne ga sauran shugabannin Najeriya cewa in ba su haɗa ƙarfi da ƙarfe sun yaƙi ta'addanci ba, ta'addanci zai zo ya ci mu ya cinye ku. Don wallahi Allah ba azzalumin bawa ba ne. Wala yazlimu rabbuka wato ahada. Allah baya zalunci, ba zai zalunci kowa ba. Inna Allah la yazlimu misqala dharra. To ala ayi hal, masu hikima na cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran. Yace inna dhulma yarju uqbahu ila nadami, tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lan tanami. Kakkai zalunci idan kana da ikon yin zalunci, domin kuwa ƙarshen zalunci nadama ne. Yake cewa lalle me wanda ka zalunta yana addu'a dare da rana, yana Allah ka saka min, ya kasa bacci, kai kuma kana bacci, ainihin idan Allah kuma baya bacci. Za ka kira ga shugabanni na tsaro da sauransu da aka ba su amana na ƙasar nan suke kansu kai nan kashi dangane da shi. To lalle abin da yake samun wasu yana iya zuwa kanku, ko ba daɗe ko ba jima, domin rai bai fi rai ba. Ran da ake kashewa yau a ƙasa bai fi ran ƴaƴanku, bai fi ran talakawa ba. Tun abu ana raki ana maganganu, yau an wayi gari magana ma yana gagara. To lamari ya girmama. To saboda haka mu wannan shine abin da za mu iya faɗa muku da nasiha a matsayin amanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya sa saƙon ya isa zuwa ga wa'inda suke da basiran ganewa. Wato inna hadha la tadhkira, inna hadhihi la tadhkira. To saboda haka wannan na yi shi ne liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Allah ya samu dace, Allah kuma ya zaunar da ƙasar nan lafiya, ya amintar da mu, ya amintar da zuriyarmu da ahalinmu baki ɗaya, da dukkan musulmi da musulma baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.